A 'yan kwanakin nan ne Baban Chinedu ya ɗauko wani babban aiki kan ƙalubalantar Kiristoci kan wasu batutuwa da ya shafi addinin nasu. Yadda Baban Chinedun ke nutsawa cikin manyan littattafan Kiristocin tare da kuma tsoffin littattafai yana zaƙulo wasu muhimman bayanai ya burge matuƙa. Mutane da dama na teba masa kan wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Sai dai a nasa bayanan, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Adam Zango ya ga gazawar al'ummar musulmi kan rashin yabawa Baban Chinedun yadda ya kamata. Ya ce da wani abin asha ne wani ɗan Kannywood ya yi, da tuni duniya ta masa ca, saɓanin yadda yanzu gashi ɗan Kannywood ɗin ne ya aikata abin kirki, amma dai abin dai kawai dai ba a cewa komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulman duniya. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi, barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya ba mu ladan dukkanin ibadun da muka yi cikin kuskure, cikin sani, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ladan ibadun. Kuma Ubangiji Allah ya sa a gama wannan azumi tare da mu. Ina son dan yi wata gajeren bidiyo ne. Kusan magana ta gaskiya yanzu ba komai ne zan iya fitowa in yi magana kamar yadda da nake yi. So amma yanzu ɗaurowa ta yi, Bahaushe ya ce ɗaurowa take a ɗaure alƙali. Ina son yi magana ne akan Baban Chinedu, wato Yusuf Haruna kenan. Wato ya yi namijin ƙoƙari wajen cire tsoro, wajen kuma faɗan gaskiya akan abin da ya shafi addininsa da kuma abin da ya shafi makusanta da addininsa. So abin da ya bani mamaki shine, wallahi na sani da Baban Chinedu wani abu ya fito ya yi wanda bai fi sakan ɗaya ko sakan 10 ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da abin da zai biyo baya na zagin shi da cin mutunci da tallata shi a duniya, sai mun sha mamaki. Amma sai gashi yau Baban Chinedu ya fito yana kare addininsa, yana tunasar da waɗanda ba 'yan addininsa ba su gane cewa addinin da suke yi ba kan hanya ba kan tafarkin tsira yake ko kuma tafarkin Allah. Amma kowa ya naɗa hannunsa. Aƙalla ba zan manta ba in yi magana ni a kaina mata. Ni na yi saranda, ko an faɗi mai kyau ko an faɗi mara kyau, ko an ce na yi abin da ya dace ko ba a ce ban yi na yi abin da bai dace ba, babu ruwana da wannan. Bi izin Allah ta'ala na gama wannan mai da martani akan haka. Amma don Allah, yadda kuke nuna mana tsana idan muka yi abin da bai dace ba, ya kamata ku riƙa nuna soyayya idan aka yi abin da ya dace, musamman irin wanda Baban Chinedu ya yi. Na sani dan wasan Hausa dankali ne shakushe, ana cin shi kuma ana zage shi. Haka wannan shine abin da na fito, ba wani zan bata wa ba, ba wani zan ce wani ba, amma dai ina tunasar da mu cewa mu riƙa fushin ɗin ƴan uwanmu idan suka yi abin da ya dace, domin me? Domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa ci gaba da da'awan da suke yi. Amma ina so mu sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan har Allah ya baka ilimi wanda ya kamata ka sanar da al'umma, kuma ka ki sanar da su, ka bar shi a cikin zuciyarka har ka koma gare shi, to za ka amsa kwere. Saboda shi addini na kowa da kowa ne, ba naka ne kai kaɗai dan kana tunanin ka iya kuma kana yi, sannan kuma ya zama da cewa ka kasa sanar da al'umma. To Baban Chinedu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Shi yasa nake roƙonmu da mu riƙa taimakawa addinin, ba sai lallai da kuɗi ko kuma wani abin duniya ba. No, da bakinmu ma za mu iya taimakon addinin, kamar yadda kowa ya sani. Ni ba mai ilimi ba ne, almajiri ne, almajirin ma na can can baya wanda biya shi da ilimi, amma kuma ina yin abin da nake yi daidai gwargwado, daidai abin da na sani a cikin ilimi da shauransu. Saboda shi ilimi da kuke gani ba sai ka zama malami za ka iya ba makusantanka ko addininka gudunmawa ba. A'a, idan da Allah yana so dukkan mu zama masu ilimi malamai, wallahi ba haka zai yi mu dukkan mu iri ɗaya. Amma sai Allah ya tsaraci mutane, wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai ilimi, wani jahili, wani kaza, wani kaza, kowa da yadda Allah ya yi shi. Ba zai wace dan abin da nake yi ka ce lalle sai wani ya kwaikwayi yadda nake yi shine zai burge ka. No, ka duba iya nashin Auna in yayi sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi ba ne kai reposting ma kadai za a bashi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da abin da yake. To tunasarwa ne, na sani zan bata wasu rai, amma I don't care. Da haka nake kira ga matasa yan uwana da mata da manya da tsofaffi duka, ku riƙa ƙoƙarin yabawa ɗan wasan Hausa, musamman waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin kare addini da kuma al'ada. Ku riƙa yi mana kyakkyawan zato, kuma ku riƙa idan mun yi mai kyau ku pushing kamar yadda kuke yin pushing ɗin mara kyau da muke yi. Ai ba taro an zama ɗaya ba. Ku taimake mu, dan in kuka taimaki Baban Chinedu kun taimake ni, in kuka taimake ni kun taimaki Baban Chinedu. Wajen yabawa ba kullum a riƙa zagin mu, tsinuwa, a yi mana alƙunut saboda wani daga cikin mu yayi kuskure sai ya shafe mu duka. To yanzu ga wani yayi abin bajinta amma an ƙyale, an kau da kai. Kalilan ne na da suke taya shi repost da shauransu. Da haka na gode, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya kuma.
To amma dai watakila Adam Zangon dai bai ci karo da bidiyoyin yabon sosai ba ne, domin kuwa gaskiya ana yaba wa Adam Zango, ciki kuwa har da malaman addinin Musulunci sun fara wannan yabo, kamar yadda Sheikh Musa Asadus Sunnah ya yaba wa Baban Chinedum.
Akwai wani da ya zama wajibi mu jinjina masa, kuma ɗan dirama ne, shine Baban Chinedu. Kullum muna faɗa, ita makarantar mu bambancinta da raguwar makarantu ba ta saba a ita jin sharrin mutane a bakinta ba. Yawa. Allah ce mana ya wasu sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, ya ce mana Allah ta daga fil mizan. Allah ya ɗaga sama ya kawo ma'auni ya ajiye, ce kuma kada mu ƙetare ma'auni da Allah ya ajiye. To in mun faɗa mun ce yan drama can gurin sun yi ba daidai ba, nan sun yi, kuma dama makasudin da ya sa muke wa'azi ga kowa shine kowa ya gyaru. To ana nan ana nan sai Allah ya kullo da shi, kuma wannan gilashin da yake sawa rafke ke ya ci gaba da rafka gilashin nan, ya ci gaba da rafko musu dalili. Sannan wannan naɗin da yake ya ci gaba da yin kayansa. In Allah ya ga damar taimakon addini wanda duk baka yi tsammani wa sai ya amfani da shi. Shi Allah haka yake lamarinsa. Kun ga an daɗe ana musariyawu tsakanin malaman da suka karanta comparative da wasu daga cikin wancan ɓangaren, amma hankalinsu bai tashi ba sai da ya kullo. Saboda su suna ganin renin wayo ma na ƙarshe, ya za a ce wanda yake harka kaza shi zai fito yana ƙalubalanta su. So wannan abin da yake yi, wallahi muna masa addu'a kuma muna tare da shi 100%. Yawwa. Saboda haka wani zai ce eh dan drama, sai mu ce maka ai nan ba drama yake ba, addini yake ba kariya, kuma kariya a lamba ta ɗaya ta ƙololuwa a janibin haƙƙin Allah shine tauhidi. To a wannan janibin muna tare da shi. Abinda mutane ba su gane ba, annabi ya ce mana ai aure a yayyafa, kuma zan yi alfahari da yawan ku gobe alƙiyama. Wallahi duk 'ya'yan da za a haifa in dai za su mutu da tauhidi babu shirka, duk yadda suke da matsala ta mu'amala a rayuwa, wallahi gobe alkiyama annabi sai ya alfahari da su. A fahimci gara wanda ya cuce ka a harkar duniya da wanda ya cuce ka a harkar addini. Da wanda ya cuce ka a harkar duniya, in kun je lahira Allah zai hisabi. Saboda haka mu daga wannan majalisi, wannan dalilai da yake kawowa daga littafi mai tsarki, ka gani ni ba sanin littafi mai tsarki ne ba ko? To dole in yadda a wannan ɓangaren shi yana iya yin abin da ni ban iya yi. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, ya ci gaba da rafka gilashin nan yadda yake, ya ci gaba da rafko musu dalilai sai sun kawo hujja.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya saka mai da alheri.